Yanda za ka yi wato editing ka cire background na bidiyon ka cikin sauƙi, ka sanya wato green screen. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV 1. A yau na kawo mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. So a baya mun kawo muku wani bidiyo yanda za ka yi wato editing ka cire wato background na bayan ka idan ka yi bidiyo record, ka sanya wato green screen yanda ya dace. So da farko sai mu je mu ɗauko application ɗin da za mu yi amfani da shi, wato shine CapCut. So wannan application yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata ka natsu ka kalla bidiyon nan tun daga farko. So kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all domin ta sanar da kai sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Nagode. So dan uwa, za mu je wato Play Store, sai mu searching wato CapCut. So kana zuwa kai searching, gashi nan kamar yadda kake gani, CapCut. So kamar yadda kake gani, zaka ga a kai searching, za a nuna maka shi application ɗin kai tsaye, sai kai downloading nashi. So a kasancewar network namu bai riga fara rolling ba, sai mu dan jira. So bayan ya nuna maka alamar CapCut, ka yi downloading nashi, sai ka koma bayan ka yi install nashi kenan a wayarka. So abu na gaba shine zaka je a wato Chrome browser ko kuma wata browser naka da kake searching. So kamar yadda kake gani, so bayan ka zo zaka yi searching na wato green screen. So kana yin searching na green screen ko in ce background, so zaka ga an nuno maka, sai ka yi downloading wanda kake so. So bayan ka yi downloading wanda kake buƙata, sai ka je ka yi aiki da shi. Za mu nuna muku tun daga farko, sai ku ɗan jira mu. So a dan uwa, kana gama yin searching, zaka ga nuno maka, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi amfani da shi. So misali muna son mu yi amfani da wannan, sai ka danne ka yi wato download kamar yadda kake gani. So kana kammala download, ka sauke shi akan wayarka, sai ka je ka buɗe wato CapCut application naka. So misali ka zo nan gurin, zaka taɓa alamar new project. Kana taɓa alamar new project, zaka shiga wato wajen alamar photos. So ga green screen a namu, so mun ɗauko. So da kai haka, zaka zo ka danna alamar add. Kana danna alamar add kamar yadda kake gani, sai ka taba shi, ka je ka buɗa shi har tsayin adadin bidiyon da kake so ka yi amfani da shi wajen ɗaura ma wannan green screen ɗin. So misali ka je a farkon bidiyon, so sorry, ka zo farkon green screen ɗinka. So kana son ka je ka ɗauko wato shi wancan bidiyon da za ka yi amfani da shi wajen ka cire ma wannan background ɗin, ya kasance a wannan shine kawai akai. So za ka zo ka taɓa wannan alamar plus kamar yadda kake gani. So sorry, idan ka taɓa alamar wato wannan, sai ka shiga nan, gashi a ƙasan da ka rubuta overlay. So kana taɓa, za ka danna alamar add overlay kamar yadda kake gani. So kana zuwa, sai ka koma wajen alamar bidiyo. So da ka je wajen alamar bidiyo kamar yadda kake gani, za ka zo ka ɗauki bidiyon da kake so ka cire ma wannan background ɗin. So misali mu kaddara wannan bidiyon shine muna son mu cire mu a background. So kamar yadda kake gani, sai ka taɓa alamar add. Kana danna alamar add, ga bidiyon ya hau kan wannan green screen ɗin. So misali tunda bidiyon nan ba ma son ya tsayi, za mu yanke a iya adadin abin da muke so mu yi bidiyo a kai. So sai mu nuna muku tun daga farko. Misali mun yanke. So idan kana son ka taba a ka cire wannan background din shine zaka zo nan gurin alamar inda ka rubuta. Idan ka danna alamar bidiyon naka kamar yadda kake gani, zai bayyana, gashi nan. Zaka jawo ƙasa, ga sunan, zaka ga rubuta remove background kamar yadda kake gani. So kana tabawa, zaka dan jira ya searching. So da ya dan yi searching kamar yadda kake gani, gashi nan yana ƙirga sai ya kai 100%. So da ya kai 100%, zaka ga background naka ya riga ya ciru. So sai mu jira mu gani. So kamar yadda kake gani, gashi nan ya nuna mana background remove. So don haka an riga an cire kamar yadda kake gani. So anan ne zaka zo ka dan saita bidiyon ka ka gani. So idan zaka dan yi zooming nashi ne, to gashi nan yadda kake buƙata. So kana haka, zaka je kai saving bidiyon naka kai tsaye, ka cire wannan background cikin sauƙi. So ka ɗaura wani green screen a bayan ka. Don haka idan ka je yin editing a KineMaster ko wani application da kake amfani da shi, zaka je ka yi wato chroma key, ka cire wato wannan background ɗin kai tsaye, ka ɗaura wani background ɗin sabo da kake buƙata a bayan ka. So ta haka ne zaka yi wannan aiki. Sannan zaka zo ka taɓa wancan alamar arrow da ta kalli sama, nan ne zaka je ka yi wato saving shi wannan bidiyon a cikin wayarka cikin sauƙi. Kana taɓawa kamar yadda kake gani, gashi na ya fara exporting. So da ya kammala ya kai wato 100%, ya riga ya sauka cikin wayarka. So nagode, nagode da kallon wannan bidiyon. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Nagode, sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.